In dai kana amfani da manhajar Facebook, ya zama wajibi a gare ka. Kun ji me na ce? Wajibi ne a gare ka ka tsaya ka saurari wannan bidiyon, domin kuwa zai amfanar da kai sosai yanda ya kamata. Akwai waɗansu abubuwa da suke faruwa. Mafi yawa daga cikin creators ɗinmu suna fama da wata matsala, shine ta hacking ɗin account. Duk lokacin da ka tara followers, za ka ga ana ta kawo maka hari, ana ta kawo maka hari, sai an ƙwace maka account. Kuma idan baka yi sa'a ba suka ƙwace maka wannan account ɗin, zai matuƙar wahala sosai kafin ka iya da wannan account ɗin naka. Akwai wani abu da ya faru da wani ɗan uwa creator kamar ni, yana creating content sosai kuma yana da over 500 followers akan account ɗinsa. Amma aka zo aka yi masa hacking ɗin account ɗin nan nashi. Ya yi iya ƙoƙarin sa ya dawo da wannan account ɗin nasa, amma abin ya gagara. Sai da ya zo ta ɓangare na, muka dage muka cije, kusan sati guda muna fama akan wannan account ɗin nasa. Sannan Allah ya aka yi nasara aka dawo da wannan account ɗin nashi. Kaga an sha wahala sosai. So gujewa wannan abin ya sa na zo in wayar muku da kai, in nuna muku dabarar da za ku yi a cikin account ɗinku so that ba za a iya ƙwace muku account ba har sai ku in kuka ba da dama da kanku. Mu je kai tsaye cikin bidiyon in koya muku yadda za ku yi wannan abin cikin sauƙi ba tare da an samu wata matsala ba. Sai dai ina roƙon ku ku taimaka ku sharing wannan bidiyo, ‘yan uwa, domin su gani su amfana.
Da fari, idan ku shigo cikin Facebook ɗinku, sai ku taɓa akan wannan alamar hoton naku da ke sama, sai ku nemi settings and privacy, ku shiga cikinsa, ku shiga inda aka sa account center, ku taɓa akan password and security, sai ku taɓa akan inda aka sa two factor authentication, sai ku taɓa shi a kai, sai ku zaɓi profile ɗinku ku taɓa a kai, sai ku zo ku sa password ɗinku na Facebook ɗinku kenan. Bayan kun sa password ɗinku, za su tura muku da OTP ta cikin Gmail account ɗinku. OTP a cikin Gmail account ɗinku, sai ku zo ku sa wannan OTP ɗin a nan gurin da aka sa confirm code ɗin nan. Idan kun shigo, ku duba cikin ɓangaren spam, a nan za ku ga wannan OTP ɗin naku, sai ku taɓa shi a kai. Ga shi nan, wannan shine code ɗin, sai ku zo ku taɓa ku yi copy ɗinsa, sai ku koma cikin Facebook ɗin, sai ku zo ku sa wannan OTP ɗin a nan gurin, ku yi confirming, sai ku danna next. Daga nan zai kawo ku wannan fuska. A nan gurin akwai abubuwa aƙalla wajen guda biyar wanda za ka zaɓa. Akwai authentication app, additional method, SMS or WhatsApp, sai kuma security keys, sannan trusted device. Waɗannan abubuwan kowanne yana da muhimmanci a cikinsu saboda security ɗin Facebook ɗinka. So idan ka taɓa akan na farko, authentication app, za su tambaye ka ka sa password ɗinka again. A nan wurin za ka zo ka kunna wannan authentication app ɗin, za ka ga naka a kashe, sai ka kunna shi. Idan ka kunna shi, zai baka dama ka je cikin Play Store, sai ka ɗauko wannan application ɗin na authenticator ɗin nan. Idan ka ɗauko shi, sai ka saita shi da email ɗin da ka buɗe Facebook ɗinka. Ka gane? So daga nan code ɗin da suka baka a nan gurin shi za ka zo sai ka sa a cikin wancan authentication ɗin kai tsaye. Zai baka dama nan gaba in za ka login account ɗinka na Facebook, sai ka zo cikin wannan authentication app ɗin, sannan ka ɗauki security code ka je ka sa a wannan gun, sannan zai wuce. Kamar OTP ne, ma'ana one time password, wanda baya wuce sakan 30 ne ina jin ko 20. To sai ka sa wannan code ɗin sannan Facebook ɗinka zai login. Ka ga wannan security ne mai matuƙar muhimmanci da ya kamata kowa ya rinƙa amfani da shi. Idan ka zo additional method ɗin nan, shi kuma za su baka dama ka kunna a recovery code ne, wanda shi zai baka dama idan ka rasa access da wayanka ma ko wani abu, za ka zo za ka yi amfani da wannan recovery code ɗin, sai ka dawo da account ɗinka. Sai kuma ka dawo inda aka sa add a backup method ɗin nan. So in case of wa'incan hanyoyin ka dawo ka rasa yadda za ka yi aiki da su, to kana da backup method. Shi backup amfaninsa shine idan ka rasa main security ɗinka, to za ka yi amfani da backup method ka dawo da account ɗinka. Kun gane? Sai ka taɓa inda aka sa SMS ko kuma WhatsApp ɗin nan, sai ka taɓa shi a kai. Idan ka taɓa shi kai tsaye, sai ka zaɓi number wayanka da ka buɗe Facebook. Idan ka zaɓe ta ko kuma ka yi adding wata number ta daban, sai ka danna next. So idan ka danna next kai tsaye, za ka ɗan jira ya buɗe maka. So daga nan za su tura maka da OTP, ma'ana a one time password kenan, ta cikin wannan number wayan naka da ka zaɓa, amma kuma ta WhatsApp. Sai ka ɗauko shi, sai ka rubuta a nan gurin, shi kenan, kai tsaye ka yi activating. Abu na gaba, ku zo wannan na ƙarshen inda aka sa trusted devices ɗin nan, sai ku taɓa shi a kai. So a nan gurin za ku ga duk wata device da ake amfani da ita a kan Facebook ɗinku. Duk wata waya da ake amfani da Facebook ɗinku a kanta, za ku ganta a nan gurin. Sai ku zo ku nemi wayan da kuka san ba naku ba ne. So kun ga a nan gurin na ga akwai Tecno Spark 30C, ga ta nan ina ta ganin ta ko da yaushe. Sannan kuma a nan gurin idan kun duba akwai Chrome on Window, Iya nufin cewa wannan shi kuma akan kwamfuta ne kenan aka yi amfani da wannan Facebook ɗin, ga shi nan da sauransu. Ta Instagram ne, ta ina ne, ga shi nan ana amfani da wannan wayan. Kun gane? Yawwa. To wannan shi yake nufin cewa idan ka ga wata waya wacce ba taka ba, sai ka je ka taɓa kan wannan wayar. Misali, wannan Chrome on Window ɗin ba nawa ba ne, misali ba wayata ba ce, ba kwamfuta na ba ne, wani ne yake amfani da shi, sai in taɓa a kai. Idan na taɓa a kai, sai in zo in taɓa inda aka sa remove device ɗin nan, sai in taɓa in yi removing wannan wayan daga kan wannan account ɗin nawa. Kun ga yanzu na samu confirming cewa ni kaɗai nake amfani da Facebook ɗina, wani baya min amfani da Facebook ɗina. Okay, so idan muka dawo baya nan, akwai inda aka sa verification selfie ɗin nan, sai ka taɓa shi a kai. Idan ka taɓa shi, sai ka taɓa akan profile ɗin nan naka. So a nan gurin za su tambaye ka cewa ka je next. Idan ka je next, za su kai ka gun da za ka je ka ɗauki hoton fuskanka. Idan ka ɗauki hoton fuskanka, so ko da a ce nan gaba ka zo ka kasa login account ɗinka, za su iya maka tambaya cewa ka ɗauki hoton fuskanka. Kana ɗaukan hoton wannan fuskan naka, to yanzu shi kenan za su gane cewa yes, kai ne mai wannan account ɗin. Saboda me? Kaman face verification ne da ake amfani da shi, irin Face ID ɗin nan da ake amfani da shi a irin su iPhone da sauransu. Kun gane me nake nufi? To shi ma za ka iya zuwa ka yi activating ɗin shi, ka kunna shi. Kun gane? So abu na ƙarshe shine ka zo inda aka sa advanced protection, shi ma ka tabbata ka zo ka kunna advanced protection ɗin nan. Idan ka danna inda aka sa get start ɗin nan, kai tsaye zai baka dama ka je ka saita shi ma kai tsaye. To wa'innan su ne security masu matuƙar muhimmanci da Facebook suka kawo, wanda kuma iya da kyau kowa da kowa ya je ya kunna wa'innan abubuwan. Ina fatan kun gane, okay? So wannan zai taimaka muku sosai wajen kare account ɗinku daga masu ƙwace da dai sauransu. Na san wa'innan tarin security ɗin, idan ka saita su gaba ɗaya akan wayanka, zai matuƙar wahala a iya ƙwace maka account cikin sauƙi. A taimaka a yi sharing wa 'yan uwa domin su gani su amfana.